Sanin asali da tushe, ba za mu manta da tarihin unguwanninmu ba. Daga Unguwanninmu shiri ne da ke kawo muku tarihi da asalin sunayen unguwanni da ke cikin birnin Kano har da kewaye. Ba don komai ba, sai don tunatar da mu hikimomin magabata wajen amfani da waɗannan sunaye. Sunana Gaddafi Isyaku Muhammad ke riƙe da akalar shirin. Tudun Murtala na ɗaya daga unguwanni masu tarihi a jihar Kano. Shin me yasa ake kiranta da suna Tudun Murtala? Shin a da ya sunanta? Ku biyo mu ku ji tarihin wannan unguwa ta bakin mai unguwar, Malam Nasiru Safiyanu.
Ainihin wannan unguwa tamu da Tudun Murtala, yadda Allah ya azurce ta yanzu da sama da mutum miliyan 2 a cikinta, kuma mutane daban-daban suna ci Allah ya albarka daga cikin wannan unguwa tamu. Tana ɗaya babbar ɗaya daga cikin wanda ake alfahari da wannan karamar hukuma tamu ta Nasarawa. To ainihi dai kamar da kakanni suke faɗa, mutane ne wanda suke daga can unguwar Ƙofar Wambai nan Malafa, a nan Tudun Murtala. To suna zuwa suna yin noma a nan Bompai, tunda Allah ya albarkaci gurin da ni'ima ta noma da cai da kiwo. To ta kai ta kawo suka zauna a nan Bompai, nan inda barikin 'yan sanda take, zuwa nan wurin NTA, zuwa nan St. Louis, da su da mutanen Dakata. A nan suka zauna, suka baro nan suke yin nomansu. In an ji labari an kawo hari, to daga nan Bompai kuma mutane za su ɗunguma su ga cikin gari, tunda nan ne da ƙofa a kulle. To ana haka har Allah ya sa suka dawo cikin wannan guri Bompai. To ana nan ana nan su da mutanen Dakata ana auratayya, ana ma'amaloli, ma'amala ma. Dan ko yanzu ka je Bompai za ka irin wannan tukwanen da irin wajen rinin nan da duka duk a nan suka zazzauna.
Idan na fahimta kenan, ainihin su mutanen suna irin rini.
Da rini da irin wannan abin ƙira ɗin nan suna yi, da noma kuma duk suna yin sa a wurin. To zuwan Turawa shine Turawa suka nemi alfarma wurin mai martaba sarki cewar sun ga wuri a ba su wannan wurare. To nan aka ba da umarnin cewar duka su tashi. Su mutanen Dakata da suka ga abu ne na hukuma, sai suka tashi suka matsa suka can gaba. Za ga tsakanin Dakata da St. Louis ba nisa sosai. Suka ce ba za su dakata a nan su ga abin da Allah zai yi. Su mutanen namu na nan wanda ake cewa Tudun Murtala yanzu, su kuma suka ƙi tashi har sai da aka zo aka dan kunna wurin bukarsu wuta, aka kore su ta ƙarfin tsiya, sai da suka yi wani arewa da Bompai, suka ce su kuma Allah ya isa.
Wato sunan da ba Tudun Murtala ba ne kenan sunanta Allah ya isa da suka taso kenan, ko ya abin yake?
Da suka taso suka ce Allah ya isa da wannan abin da aka yi musu, shikenan ainihin unguwar garin ya zama sunan shi Allah ya isa, sunan shi Allah ya isa. Duk ina ji kamar nan Allah ya isa, sai dai mutum a ce mutumin Allah ya isa, daga wurin ya zama suna Allah ya isa. To tafiya ta tafiya, gari aka fara auna gari, gari fara zama cikin gari shine ƙungiyoyi suka ga cewar ai in suka je wani gu suka ce, aka tambaye su a ina suke, in suka ce Allah ya isa, eh mutum ya ga kamar zagin sa kai. Shi da zai ga ai ya kamata wannan gari a canza masa suna, ya kasance an sama suna wanda zai daidai da wani lokaci, tunda a lokacin ana rusau, an yi rusau lokacin ina ganin Sani Bello ne ko ina Sani Bello ne yake gwamna, an yi rusau a garin saboda an ga area cewar ta yi kusa, ta yi daidai da kamfaninnika, area Bompai ce da map din Bompai take, ana ganin cewar area kamar nuna bai kamata mutane su zo su dinga awo ba, akwai abin da gwamnati za ta yi a wurin. To bayan an yi wannan rusau din, mutane sun dan samu yanci, to sai suka ga cewar ya kamata sunan garin ma a canja shi, kamar yadda ake faɗa cewar da ƙungiyoyin suka zauna da dagaci da mai unguwa da dagaci suka ce to su ana yi musu barazana cewar in ka ce Allah kai a unguwar Allah ya isa kai ko kuma garin Allah ya isa, ko wani ya zo tambaye ka cewar ya sunan wannan gurin garin, ka ce ma Allah ya isa, zai kaman ka zage shi. Shine sai suka ce to a canza ma gari ya zama Godiyar Murtala, Godiyar Murtala, tun da lokacin Murtala ne. To ana tafi ana tafi kuma sai mutane kazan suka canja da baki ana cewa aka koma Tudun Murtala, aka koma Tudun Murtala.
Da aka canza mata suna kuma, maimakon mutane su ce Godiyar Murtala, sai suke cewa Tudun Murtala.
Eh, ina suke ta Tudun Murtala. To shine wannan sunan kaji ainihin sunan da ya bita har kama wannan magana da muke da kai.
To kamar yanzu idan muka duba Tudun Murtala, ga ta kayi magana tana da mutane sama da miliyan 2 ne na ji ka ce ne a cikin ita wannan unguwa. Kawo yanzu, kafin mu je ga irin ci gaba da aka samu zuwa yanzu, mai unguwa nawa ita wannan unguwa ta riska kenan?
Gaskiya eh, tunda nan ne ainihin garin, nan ne ainihin sarautar, to yanzu muna da mai unguwa biyar, guda biyar ne.
Har ni ya zama na shida masu unguwanni. Akwai Tagarji, akwai Getsi, akwai Kuwait, akwai Unguwar Gabas, akwai Ranji. Gaskiya faɗawar garin ce, faɗuwar garin ce sa aga ya kamata a tsaga wurare a yi masu unguwanni, shine kawo faɗuwar garin ce. Shi tunda kaga duk wurin baƙi ne suka zo wurin, ba ainihin mutanen wurin ba ne. To shi yana gani bara a sa wannan ije wakilci nan gurin, wannan ije wakilci wannan, wannan ije wakilci wannan ma ije wakilci wuri. Akwai wanda suka fara zuwa, kuma akwai waɗanda suke yan gargajiyar wurin. Kamar nan ba na akwai mai unguwa ba na Kuwait. To ga shi mai unguwa ne anan, mai unguwa ne anan, mai unguwa ne anan Kuwait. To shine anan yake. To aka yi can mai unguwa Kuwait. Kamar na Ranji, kaga mai unguwa ne a gidan dagaci yake, shine aka yi mai unguwa a Ranji. Su kuma waɗannan shauran guda uku duk tsofaffin zama ne a wurin, kuma daman kaman yan nan din ne, suna mu'amalarsa anan, suna wani abin ɗinsa nan, aka yiwuwar biyayyarsa da daɗewarsa a wurin, aka yi musu masu unguwanni.
To ya aka yi aka samar da su wa'annan sunaye na wa'annan unguwanni da suke ƙarƙashin ita wannan unguwa?
Gaskiya kamar da shi Ranjin da abin da baya abin da nake gaya maka cewar ita Ranji wuri ne wanda ake harbe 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 da lokacin garin ba mutane.
Ake koyan harbi dai.
Ake koyan harbi, eh, ake koyan harbi na wannan wanda yan sanda ake koya musu harbi. To akwai tudu tudu, yanzu ma an baje wannan tudun. To ana ake gwada harbi, in za a harbi duk mutanen garin nan za a daga tuta da mutanen Dakata da mutanen Dawaki, duk mai hucewa ba hucewa. To anan shine kasan ainihin Ranji ta bayyana.
To wasu kuma suna ganin cewa kamar wani mahaukaci ne da a gurin a zaune ya zama Ranji.
Ba wani mahaukaci ba, kowa a nan gurin wannan ba kowa bane Ranji. Wannan abin ne dai, wannan na Ranji ko koyar wannan wajen harbin shine kawai ya zama ana ce mata Ranji.
To ita kuma Kuwait fa, tun daga shi sunan wata ƙasa ne wacce ba a Najeriya ba, a can kuma muka jiga ta a nan gida jihar Kano, kuma a cikin unguwar Tudun Murtala.
Eh, gaskiya ita Kuwait lokacin da aka fara tsaga ta ana wani yaƙin da tekun fasha irin na Saddam Hussein muka manta wajen 90 ne, eh, 90 aka fara a wannan ɗin nan. To shine aka ganin abin nan da Kuwait da kaza kaza, shine aka sama wurin Kuwait, shine unguwar. Ka an yi amfani da wannan su yaƙin da ake yi aka sa wurin Kuwait shine.
To ita kuma Tagarji fa da kai magana.
Kamar da muke da labari cewar akwai wata tsohuwa ita a nan Ɗorawa, ita tana sai da kayanta a nan gidan mai unguwar Rimin Kebe. To ita ake ce mata Tagarji. To ita Ɗorawar Tagarji. To akwai wata Ɗorawa kasan tsakanin Tudun Murtala da Rimin Kebe titi ne ya hana ya raba nan Rimin Kebe nan Tudun Murtala. To ita kuma nan ɓarin take a gidan mai unguwa ce mata Tagarji. To akwai wata Ɗorawa a nan ɓarin Tudun Murtala, ka gani? To shine ake ce mata Ɗorawar Tagarji. A nan take sayar kayayyaki haka.
Shine sunan sai ya zama na ya bi sunanta.
Ya bi sunanta.
To ita kuma Getsi fa?
Getsi akwai in ka je in ka zo masallacin Jafar na nan na Izala, akwai wani ruwa, ruwan fata da ya taho, ruwan Getsi. To wannan wurin aka ganin ya kamata a sa wurin Getsi. Eh, saboda wannan ruwan da ke wucewa, akwai wanda ke wuce ta tsakaninta, akwai wanda ke wuce gefenta. Tun ainihi, kuma tun ainihi ma mutanen cikin gari ma kamar iyayenmu wanda yake kamar ni ne yake faɗa, kakata yar can wajen abin ƙofar nan da sakatariya Audu Bako take yanzu. Su ma ka san ainihin nan gidaje ne, kofan su ne duk har yanzu ka kawar in ka je majalisa ta dokoki duk ga abin ɗin su aka tashi su aka koma abin nan suna gandu. To in za su zo nan kamar nan Allah ya sa da suke ce ba da yadda su zo unguwar, za su zo garin Getsi saboda wannan tsallaka wannan ruwan da suke yi. To shine wasu suna ce mata Getsi ma garin nan. To shine aka samu wannan gurin Getsi, aka samu wannan unguwar Getsi.
To zuwa yanzu na ce a masu unguwanni nawa kenan aka yi a ita wannan unguwa ta Tudun Murtala kawo kai?
Hanni kamar wanda aka yi suka rasu daga cikin mutanen da suka yi sarauta a nan wurin a garin nan mai unguwanci da suka yi, akwai Ali, mai unguwa Ali.
Shine wanda ya fara yin mai unguwa wannan tun a wancan lokacin?
Tun a wancan lokacin da aka dawo daga Bamfai, aka zo daga Bamfai. Akwai bayan sa kai ɗansa Ado, bayan ɗansa kuma sai Abdullahi ƙanin mahaifina, sannan kuma sai mahaifina wanda ya shekara 30 ya zo a zamani zai ya shekara 30. Daga mahaifina sai kuma ni wanda nake kai yanzu, shine adadin wanda suka yi mai unguwanci a nan Tudun Murtala tun kafuwarta.
Waɗannan unguwanni gaba ɗaya suna ƙarƙashin gundumar dagacin Dakata, kuma su ne manyan unguwanni waɗanda suka haifar da sauran unguwanni a cikin unguwannin Dakata da Tudun Murtala da ita kanta Dawakin Dakatan, wacce kowace ta haifar da wata unguwa daga cikinta. Kun ji hikimomi na magabata na yadda suka sama wa unguwannin sunaye saɓanin yanzu. Muna kira 'yan uwa da a dinga ziyartar tarihi domin samun hikimomi da dabaru na sanya sunaye da kuma ababen Tarihi waɗanda muka manta su a baya domin dawo da su cikin wannan zamani. Malam Bahaushe na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Ni Gaddafi Isyaku Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance wani makon. Na barku lafiya.